Wai Lukman, me yasa kake so ka dinga sakaci da aikinka ne? Abin da ya kamata ka yi ba shi kake yi ba. Wannan kamfanin yana samun matsala daga ƙarƙashin ofis ɗinka.
Waye ya faɗa haka?
Wannan maganar fa ita ce take ta zagayawa a bakunan ma'aikatan kamfanin nan. Ba na son manaja ya san da wannan matsalar da take faruwa a gare ka.
Gaskiya mutane suna da muguwar matsala.
Wane matsala? Ai kai ne kake da matsala. Ka ƙi yarda da kowa. Ko ni da nake tare da kai, ka ƙi yarda da ni na san menene yake damunka.
Kaga, Usman, da Allah bar maganan nan. Wai har yanzu sistanka tana sai da dogayen rigunan nan kuwa?
Eh, har yanzu tana sayarwa. Wani abu ne?
A'a, ba komai.
Okay.
Mara mutunci, fanɗararriya, munafuka, shashasha, mai bakar aniya, Allah ya lalata mugun nufinki akan mijina.
Baiwar Allah, daga ina ke kuma?
Daga gidan iyayenki nake.
Wace ce ke da zaki shiga cikin mutunci na kai tsaye ki ya gashi haka?
Suna na Hasina, matan Lukman.
Baiwar Allah, to me haɗina da ke da zaki kira ni kina zagi na?
Ki fita daga harkan mijina. Idan kuma kinki, wallahi, wallahi sai na yi ajalinki.
Idan na fahimce ki dai kin kira ni ne ki mun barazana ko?
Ba barazana nake miki ba, da gaske nake, wallahi zan iya kashe ki akan mijina wallahi.
To Lukman ɗin har wani tsiya ne shi da zaki iya kisa a kansa?
Kin ji wani ɗina ko biki ji ba?
Wannan fa hanyar da kika biyo ba mai ɓullewa ba ce.
Biki ji me na gaya miki ba kenan.
Ke Hasina, ba fa a raba ƙauna ta ƙarfi. Musamman ma ni da Lukman da tarkon ƙauna ta riga ta kama mu. Baki da wani abu da zaki yi ki farraka mu.
Ƙarya kike yan matsiyata, wallahi sai kin rabu da shi.
Ke, kina ta tara jijiyoyin wuyanki kan mutumin da ba fa ƙauna bace ta sa ya aure ki, biyayya ce.
Lukman ɗin ne ya gaya miki haka?
To zato kike yana son ki da har zai ɓoye wani abu a kanki?
Lukman ne yake so, tunda har ya aure ni.
To in ya gaya miki, maneji fa yake yi da ke.
Shi ya gaya miki maneji yake yi da ni?
To idan ba shi ya gaya min ba, ya za a yi na sani? Yana aure na za ki fita ki bar man gida.
Kin yi ƙarya, kin kwana da yunwa. Matuƙar ina raye, Lukman ba zai taɓa auren ki ba. Idan dai har biki rabu da shi ba, wallahi sai dai mahaifiyarki ta haifi wata baki ba.
Sakariya kawai.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Ina?
Na'am, yawwa. Azumi.
Na'am inna.
Na'am. Kina ta tafiya da ni a karkace Azumi. Ke da wa na ji kuna ta faɗa har da zage-zage. Azumi, ina ɗaki na ji.
Ba faɗa nake yi ba, waya nake yi.
Azumi, waye ce har da zage-zage da faɗa? Haba Azumi.
Inna, ba komai.
Kamar ya ba komai. Azumi, ke da waye dan Allah?
Lukman ne.
Lukman kuma?
Eh, wai aure na zai yi.
Azumi. Aure fa kika ce da ke da Lukman. Lukman ɗin da aka hannu aka rabu hannun riga da ke da shi. Eh? Kuma me na bimbinin zai yi aure ki, zai aure ki.
Haka ya ce, shi ne matarsa ta kira tana zagi na.
Azumi. Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi. Mutumin nan ya riga ya ce ba zai aure ki ba, ya auri wata. Eh? To tunda ya auri wata, kuma yanzu ya zo ya ce zai wai ma watansa nawa da yin auren nan? Eh? Zai kuma yin wani auren? Ke yanzu dan Allah ba za ki yi wannan karatun ba. Abin da nake so da ke, Azumi, dan Allah ki rabu da matarsa.
Ba ruwana da ita, in ta ƙara kira na ta gaya min zan gaya mata, tunda ba zan zauna ta dinga gaya min maganganu haka ba. Kina nufin kenan in zauna in ƙyale ta ko kuwa me?
Ai ba laifinta ba ne. Ke kika ce kina son mijinta, ki ban mata mijinta dan Allah. Haba Azumi, ki nemi naki ke ma yanzu. Tunda da ya riga ya aure ta, ki ƙyale mata abinta. Haba.
Hasina. Hasina.
Hasina, magana nake miki.
Na'am, tunda na ansa ai sai ka rabu da ni ko?
Amma kina ji na ina miki magana kin yi shiru? Me yake faruwa ne?
Kaga. Magana ce ba na son yi. Don Allah ka rabu da ni.
Ba zan rabu da ke ba sai kin gaya min me yake faruwa.
Ma na hanya na wuce.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare
Hasina! Hasina!
Amana dai guda ce, wasu sun makance.
Hasina!
Sirri ya kasance doka ta
Hasina! Hasina, dan Allah ki saurare ni.
Ka fita na ce ka bani guri.
Akan me? Hasina, me ne miki?
Ban sani ba.
Yanzu Hasina ni kike kora?
Tambaya ta ma kake me kai mini?
Ai dole ni tambaye ki tunda ban san me ne miki ba.
Ba zan faɗa ba. Ko ka fita ka bani guri ko kuma ni in fita.
Dan Allah, dan Annabi. Hasina, ki gaya min me yake faruwa.
Hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido.
Hasina, ina za ki je?
Ban sani ba. Idan ka ci gaba da tare ni duk abin da ne maka gaza ka bani hanya na wuce.
Amana dai guda ce, wasu sun
Babu inda zaki. Ina zaki je a cikin daren nan?
ya kasance.
Ban sani ba, ka sake min hannu in wuce.
To ina zaki je?
Zan tafi. Ka kawo wacce kake so, wacce kake ƙauna, wacce za ta gamsar da kai.
Ban gane ba na son ki ba. Ni na ce ba na son ki ko kuma manager take da ki, ni na faɗa da baki na?
Wacce ka gaya ma ita ce ta gaya mini.
Duk wanda ya gaya miki wallahi tallahi ƙarya yake. Kin san muna da yan adawa a zaman nan namu. Duk yanda za a yi a ziga ki za a san yanda ki gaya mun waye ya gaya miki.
Siyama ce ta gaya mini.
Wallahi kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin Siyama za ta dinga gaya miki magana makamancin irin wannan ba, ki yadda.
Dan me ba zan yadda ba? Bashin na san alaƙar da take tsakaninku.
Ai to Hasina, ko ma me ai a baya ne ai.
Dan me kace mata ba so da ƙauna ba ne yasa biyayya ce?
Ni ba ni na faɗa ba.
Na sani ko zumuɗi ne yasa ka faɗa? Baka san ma ka faɗa ba?
Tunda na gaya miki kin ki yadda da ni, duk abin da zaki kin daɗe baki ba.
Babu abin da zan yi. Allah ya tona maka asiri. Ka ji kunya wallahi. Kuma yau ba zan kwana a gidan nan ba wallahi.
Alhamdulillah gashi ta fito saboda kun yi alkawari da saurayinki zaki je ki kwana a wajensa, shine kika ce ba za ki kwana ba.
Saurayi.
Amana dai guda ce.
Ki tashi ki tafi. Na san yana can yana jiran ki. In kuma yi kuka yi da shi zai zo nan gidan, ni sai in fita in ban muku gidan.
Na jima ina zargin daman kana zargina. Ban taɓa yadda ba sai yau. Yau ka nuna min kalarka a zahiri kuma na gani.
Kuma ni ma na ga kalar ki ta yanda zan samu hujja da zan dogara da ita.
Har za ka iya dogara da sharri? Ka kalle ni a matsayin mai laifi?
Ai an yi yunwa na ga cikin ki ai.
Zan tafi, duk abin da za ka faɗa ka faɗa.
Zan faɗa abin da ya fitar da ke daga nan gidan daga lokacin da labarin ki ya watsa a gari.
Bashin ka watsa labarin. Ni ma zan faɗi dalilin mutuwar tsohon mijina. Kaga kuwa lalle prison za ta yi bako.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Hasina. Hasina. Kin san barin ki cikin gidan nan fa zai iya lalata komai fa.
Ai babu abin da bai lalata a cikin gidan nan.
Hasina, ba za ki gane ba, akwai abubuwa da dama wanda za mu iya zauna mu gyara su.
Kaga, ni yanzu zan tafi inda na ga dama in je in kwanta. Kai ma ka tafi inda ka ga dama ka kwanta. Idan ya so gobe da safe sai mu dora.
Naji, ba zan hana ki gunda kika ga damar tafiya ba, amma dan Allah kafin ki tafi ina so mu yi magana guda ɗaya da ki.
Babu abin da zaka ce, bacin cin amana ta da kai, me zaka gaya mini?
Hasina, ina so ki saurare ni. Kawai abin da zaki min kafin ki tafi zan baki ki tafi.
Nambar Siyama da kika ɗauka a wayana ina so ki goge ta daga cikin wayarki, sannan ki goge ta daga zuciyarki.
Idan na goge Siyama a cikin zuciyata da wayata, amma kai tana cikin zuciyarka.
Duk wasu ma'aurata suna cikin gidansu kwance da iyalinsu cikin kwanciyar hankali, amma ban da mu. Anya mun kyautatawa kanmu kuma mun yi wa kanmu adalci?
Baka buƙatar wannan amsar daga gare ni. Kanka ya kamata ka tambaya. Idan ka yi daidai ka sani, in ma baka yi ba ka sani.
Dan Allah mu manta da komai, kar mu ɓata wannan daren. Yana da muhimmanci a gunmu.
Me a cikin wannan daren wanda ya rage wanda bai ɓaci ba kuma?
Kinga babu abin da ya ɓaci, dan Allah kar mu yadda mu ɓata shi.
Wannan daren mai cike da gundurar baƙin ciki, ai ya riga ya ɓaci. Don haka ba zan kwana a gidan nan ba.
To ina zaki je?
Gidan su Siyama zani.
Ha, me zaki mata?
Za ka ji daga baya.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Hasina! Hasina!
Kan shiga tsakani in bai ka.
Haba Hasina, dan Allah dan Annabi me haka?
Ban sani ba.
Haba Hasina, so nawa zan ta lallaba ki, nace dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
So kake in sa abu a raina alhalin ina da yanda zan yi damuwa ta kashe ni?
Kina da yadda zaki, amma ba hanyar da ya dace kika ɗauka ba domin ɗaukan mataki.
To na rantse maka da Allah yanzu gidansu zan je, wallahi har in na same ta, wallahi sai na kashe ta.
Wannan fa ba hanyar gyara kika ɗauka ba, kin ɗau hanyar da za ta jefa ki fa cikin matsala ne fa.
Ai dama na riga na saba, wannan ba damuwar ka bace.
Kinga Hasina, wannan fa ba matsalar da kika saba shiga bace ba fa.
Kaga wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe sai na je gidan su Siyama, sai na nuna mata. Ruwa ba sa'an kwando ba ne wallahi.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki mun sutura. Dan Allah ko da zaki je gidansu dan Allah ki bari sai gobe ki je.
Sharrin duniya ce yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace ƙauna sai a zauce.
Ina da tabbacin yanzu haka Lukman yana tare da matarsa. Yanzu ne lokacin da ya kamata na rama zagi da cin mutuncin da ta min.
Kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Bayan haka, yanzu ne lokacin da ya kamata na fara rama yaudara da Lukman yake min.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Idan na bar su suka zauna lafiya, ban kyauta ba fa. Yanzu ne lokacin da ya kamata na tayar musu da hankali.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance.
Lokaci yayi da ya kamata na hana su kwanciyar hankali a wannan daren. Yanzu ne ya kamata na kunna musu wutar da ba za ta daina ci ba har sai gari ya waye.
Ya ce yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce.
Wutar za ta ƙona duk wani farin ciki da kwanciyar hankali da suke takama da shi.
Masa zance duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Ka ɗaga mana.
Rabu da shi, ba zan ɗaga ba.
Wane ne?
Usman ne yake kira na.
Ƙarya ne, ba Usman ba ne ya kira ka da wannan daren.
Hasina ne yake ƙaryatawa?
Me yasa kai min ƙarya?
Hasina, me yasa kike ƙoƙarin ki sa kafa ki shure aljannarki?
Idan kai wasa, wallahi sai na shiga aljanna da shekara 1000 sannan ka shiga.
Anya Hasina kina neman albarka kuwa?
Usman Musa ba zai taɓa kiranka a wannan tsohon daren ba.
A'a, to kika sani ko wani muhimmin al'amari ne yasa kira ni?
Duk mahimmancin al'amari ba zai taɓa kira ka a wannan daren ba, ko da mahaifiyarka ce ta rasu. Idan kuma mahaifiyarka ce ta rasu, ƙanwarka ce za ta kira ka, ba Usman Musa ba.
In banda abinki tuwa zai kira ni?
Karuwa ka ce Siyama ta kira ka. Bayan ita, babu wanda zai kira ka a wannan tsohon daren. Lallai yau za a yi masifa da bala'i a cikin gidan nan.
To me yasa bai ɗaga ba? Na san dai yanzu bai yi bacci ba. Wataƙil suna tare da matarsa. Wataƙil wayar tana silent ne bai gani ba. Wataƙil rigima suke yi. To koma ne menene ba zan fasa kira ba. Na shirya kiransa sau 1000 a wannan daren har sai ya ɗaga. In Allah ya yarda ma rigima suke yi.
Ka ɗaga wayan mana.
A'a, ba zan iya ba.
Ni ba ni in ɗaga.
Dan Allah ki bari.
Idan kana son zaman lafiya, ka ɗaga wayan nan. Ka sa a sifika kuma in ji kowace ce. Idan kuma ba haka ba, a daren nan zan bar gidan nan. Kuma sai na tona asirin abin da ya sa ka kashe mijina.
Na shiga uku.
Dubu ma za ka shiga. Kuma ka yi magana da ita kamar yadda kake a bayan idona. Idan kuma ka ƙi, wallahi zan aikata. Ka sa a sifika.
Na shiga uku.
Me yasa ya katse min waya? To ko dai matarsa ce ta kusa kama shi. Bari na sake kira. I won't give up. Dan burina kar su zauna lafiya.
Ka ɗaga, ka ba ta amsa. Idan kuma kai min ƙarya, wallahi ka san saura.
Kin ga mata katse.
Kira ta ka gaya mata.
Yin haka gayyato fitina yake tsakaninmu, don Allah bana so ki haka.
Da kana gudun ɓacin raina, ai da baka biye mata ba. Ka ɗauki waya ka sa a speaker, kuma ina so in ji ne.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi.
Eh, network ne ba shi da kyau. Ina jinki. Zargi na yake da cin amanar ki? Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Wacce magana kenan? Hai, ba mi wannan maganar ba. Anya ba da wani kuka yi ba? Wallahi sai a hankali. Ina jin bacci ne. Kina raina fiye da komai.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Na ji duk wasu abubuwan da suke faruwa a tsakaninka da Siyama. Kuma an gaya min, babu abin da ban ji ba.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar.
Haka za ka faɗa mana, tunda kana zuwa, kana zagi na, kana ƙanƙansa da ni a gurinta, kana tozata na, kana cin mutunci a gurinta.
Ke ma kin san ba zan yi haka ba ai ko?
Ka yi a gabana kuma na ji. Ƙarewa ma har cewa kai babu wacce kake so sai ita.
Duk fa ke kika jawo wannan abu. Laifinki ne.
Laifina kamar ya. Ba ni na tona asiri ba. Allah ne ya tona maka asiri.
Hasina, ban yi niyyar ɗaukar wayan nan ba. Ke kika ce dole sai na ɗauka, na ɗauka har kika ji abin da yake damin ki. Ke kika sa na yi.
Musanyen kalaman da kuka yi sabon abu ne? Ai kun jima kuna yin shi. Kuma kai ka ba da dama a yi hakan. Da kana so na, kana kishi na, ba za ka ba da dama a yi hakan ba.
Ba a yi wa
Na san tana can tana jiran ka. Ku yi abin da kuka saba yi.
Tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Oh my God.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Baby.
Yau ma kana da zaɓi?
Zaɓin me kuma?
Abin da kake so, komai wuyarsa ka faɗa zan maka.
Ina da zaɓi, amma gaskiya yau ba zaɓin abinci gare ni ba.
To zaɓin me?
Zaɓin sabuwar ƙauna filfil nake so a daɗa buɗe mini shafi a zuciyarki.
Idan dai wannan ne, ka riga ka gama samu, sai dai in ka nemi wani abun na daban.
Ke ce kawai zaɓi na.
Ni taka ce har abada, a koda yaushe ina so ka sa hakan a ranka.
Da gaske?
Komai da Allah ya bani, kai ne a gabansa da kuma sauran abubuwa.
Ina alfahari da ke, tunda ina da ke, ai ba wani abu da zan rasa a faɗin duniya. Ina roƙon ki baby na, dan Allah kada ki bani duk rintsi duk wahala. Mu kasance tare.
Ba zan bar ka ba, duk rintsi duk wuya muna tare. Ko da mutuwa ne ina kwance a kabari kana gefe.
Kai yarinyar nan kin bani daɗi. Bari na tafi ofis kada waɗannan zafafan kalaman naki sa in makara ba.
Shi kenan baby. Allah ya kiyaye.
To, thank you, take care.
Bye bye.
Baka fita ba kenan har yanzu. Ai ya kamata ka tashi ka tafi. Ina can tana jiran ka. Dan na riga na ga ta riga ta gama mallake ka, sai abin da ta ce.
Ba na jin daɗin irin waɗannan maganganun da ke mun.
Ba dai ka san gaskiya ko?
Ai wannan ba gaskiya ba ne ba.
Ba kuma ƙarya bace ba.
Wannan maganganun naki ƙara a danganta su da cin mutunci.
Kai kaɗai ne kawai zaka ce haka.
Dan Allah, dan Annabi ki manta da komai, dan Allah.
Ba zan iya ba. Wannan baya ɗaya daga cikin abin da zan manta da shi. Sai na rama abin da aka. Idona, idan Siyama, sai ta riga rana faɗuwa.
Siyama, ya na ga wani bakon yanayi a fuskar ki ne? Lafiya?
Kawai wani abu ne ya faru ɗan ƙarami kuma ya riga ya wuce.
A wannan ba ƙaramin abu ba ne ba tunda har na gani a fuskar ki, babban abu ne. Kuma ni gaskiya ba zan iya bari ba sai na san ko menene.
Ka bari kawai, karka dami, ya riga ya wuce.
A akwai matsala ba.
To me matsalan ka da haka?
A ina da buƙatar ki yanzu yanzu fa. Idan kuma kina cikin wannan yanayin, ai ba zan iya samun abin da nake so ba a tattare da ke.
I'm sorry to say, but yau ba abin da za ka iya samu a wurina.
To kin san yanzu me za a yi? Ya kamata mu tashi, ki je ki huta, ki sha kayan sanyi, ki sha iska, ki ɗan samu refreshing. In ya so sai ki dawo cikin hayyacinki.
I don't really think zan iya zuwa saboda a halin yanzu na fi buƙatan gida sama da ko'ina.
Ok, to yanda kika so haka za a yi. Yanzu sai yaushe kenan?
Mu yi waya kawai. Akwai abin da nake so in shiga in is very important.
To don't worry.
Lukman, har yanzu dai ba za ka canza ba, kana nan dai a yanda kake.
Haba, na canza mana, kai baka ga alama ba?
Dakata Usman, ni ba wani alama da na gani, ba wani canzawa da kai, yanda na san ka dai haka na ganka.
To gaskiya ina tunanin ka manta halin da nake ciki a baya.
Lukman, ba zan gaji da tambayar halin da kake ciki ba, har sai ka yarda cewa damuwarka a matsayin damuwata ce.
Ba wai na daina damuwarka a kaina ba. Kawai dai ina so ka ƙara min uzuri.
Sai dai Lukman, zuciyata ba zan gaji da maka uzuri ba. Zuciyata ta fara gaya min kamar ba da zuciya ɗaya kake zaune da ni ba.
Haba Usman, me yasa kake faɗar haka? Wallahi tallahi zuciya ɗaya nake tare da kai.
Ni ban ga alaman haka ba. Da haka ne, da baka ɓoye min abin da na jima ina tambayar ka ka sanar da ni ba.
Usman, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Akwai wasu bayanai da nake tattarawa, amma insha Allahu in na kammala, I will let you know.
To, ina zuba ido, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin amin. Usman, da Allah zan ɗan shiga cikin unguwa. Akwai saƙon da zan je in karɓo. Me zai hana an jima mu haɗu?
Ok, to ba komai, hakan ma yayi. Sai mun haɗu anjima.
To shikenan Usman.
Ok, to na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hanan.
Na yi mamakin sake ganin ki a gidana. Bayan ke kika ce sai na neme ki zaki zo ki. Sai gashi ni ban neme ki ba, yau kin kawo ƙafanki da kanki.
Kina tsammanin ni ma zan yanke alaƙa take tsakanina da ke ne kamar yadda kika yanke?
Ƙwarai kuwa.
Abin da ya sa a baya na ce ba zan ƙara neman ki ba. Ina nufin ba zan ƙara neman ki akan abin da ke faruwa tsakanin ƙanwarki da mijinki ba. Ke da kanki wata ran zaki neme ni.
Ai ko babu wannan ranan.
Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Yadda na yi imani zan mutu, haka na yi imani wata ran Allah zai tona asirinsu. Ranar da za ki neme ni, sai dai kash ba za ki ci moriyar ganina ba.
Zan ci gaba da ɗaukar hassada kike min na aure.
Don kin ga na auri miji na gari.
Babu damuwa, ki ci gaba da ɗauka na a haka. Hannatu, wannan zuwan zuwa ne mai muhimmanci, ba irin zuwan da na saba yi ba ne. Na kawo miki tallan kaya, ina fatan kin fahimta.
Ina dai jin ki, wani irin zuwa ne kika yi?
A wannan karan, na zo ne mu tattauna wata magana mai muhimmanci.
To ina jin ki.
Kin san halin da Siyama take ciki ta da Lukman kuwa?
Ban sani ba.
To sabida me?
Saboda na san sun rabu kuma babu wani abu a tsakaninsu.
To ba su rabu ba, suna tare. Don matarsa ma ta gano abin da ke tsakaninsu. Ta ɗaura ɗan mara tsiya na ganin sai ta raba su. Gwara a yi wa tufkar hanci tun kafin mai afkuwa ta afku.
Wannan gaskiya ne. In ba rashin hankali na Siyama ba, me zai sa ta saurari Lukman? Ni dai na san ba so ne ya sa ya dawo mata ba.
So ne mana, idan ba so ba ne to menene?
Da a ce yana son ta, ai da ba zai auri wata ba. To shikenan Aisha, na gode. Insha Allahu zan san abin yi.
Hello?
Da wa nake magana?
Sunana Siyama.
To matsiyaciya, munafuka, mai bakar aniya.
Alhamdulillah, dama tun safe nake neman wacce za ta zage da ban samu ba sai yanzu.
Yanzu kin samu, sai kuma yaya?
Kinga, ba fa kasafai na fiye son ihu a kunne na ba.
An yi miki ihun ki abin da zaki.
Ok, haka ke cewa?
An faɗa miki ɗin.
Ba ki san ni ba ko?
Banza ce ke, wawiya, sha-sha-sha.
To, ashe kuma haka kika iya haushi.
Ba haushi kaɗai na iya ba, har duka ma na iya.
To ashe ban yi mistake ba idan na kira ki da karya.
Ƙame yake ce karya, ko biki ji ba?
To, na ji.
Matsiyaciya kawai.
Na fahimci hakan, ba sai kin ce min baki da tarbiya ba, domin na fahimci hakan a cikin kalaman da ke fita daga bakinki.
Ke ce mara tarbiyya, karuwa mai bin mazajen wayansu.
Na tambaye ki mana. Idan yau aka ce min gani gaki, ya zaki ko kuma ce me zaki iya?
Wallahi tallahi sai na ga bayanki. Idan ma ban kashe ki ba, ki ce ni ba 'yar halas ba ce.
Na yadda ke mahaukaciya ce.
Idan kin cika kin 'yar halas ce, dan Allah dan Annabi ki kwatanta min gidanku, ko kuma ina zan zo in same ki, wallahi da sai na kashe ki.
To me yasa kike so ki san gidanmu?
Kalar haukar tawa zan nuna miki.
Ko baki nuna min ba ai na sani. Dan na san daga turi kika fito.
Wayo Allah na. Allah ka haɗa ni da Siyama. A kowane irin yanayi. Wallahi, wallahi sai ta yaba wa aya zaki. Allah ka cika min burina duk inda zan ga Siyama Allah ko a wane yanayi ne. Umaira, Kamar kin san ke nake nema.
Na'am. Menene yake faruwa?
Gidan su Siyama nake nema.
Gidan su Siyama kuma lafiya?
Akwai matsala.
Menene yake faruwa?
Jiya ta kira ni a waya. Ta zazzage ni, ta cimma mutunci. Babu abin da bata faɗa min ba Humaira. Dan Allah dan Annabi ki kai ni gidansu.
Zan raka ki.
Kin tabbata za ki raka ni?
Zan kai ki.
Barin da kuma yafi ni.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nan ne gidan.
Amma ya na ga gidan kaman babu kowa.
Wataƙila ba sa nan ko kuma suna ciki.
Amma kuma kin ga kayayyaki a tsakar gida haka, kuma a ce ba kowa? To, anya zai yiwu, bari dai in buga.
Waye?
Baƙuwa ce.
Ashe kina ciki.
Eh, ina nan.
Wannan ita ce Siyama.
Suna na Hasina, matar Lukuma.
Ya na ga kin yi shiru, tunanin me kike?
Abubuwa da yawa. Mu je ki raka ni gida.
Wait.
Akwai matsala.
Wace irin matsala?
Hasina, hanyar nan da ke ƙoƙarin bi ba mai ɓullewa ba ce. Ba a raba so da ƙarfi.
Haka kike gani?
Abin da kike ƙoƙarin yi zai sa su ƙara jin son juna. Maimakon kwalliya ta biya kuɗin sabulu sai kuma ta ɓata.
Humaira kenan. Kamar kin manta wace ce ni?
Idon Siyama a bushe yake. Zuciyarta ta ƙeƙashe, ba wata barazana da zaki mata ta ji tsoronki. Na san yanzu ba ta gida, ki bari zan je in gano. Idan na tabbatar tana gida zan zo in faɗa miki.
Ki raka ni gidansu. Idan kuma ba za ki raka ni ba, ki min kwatance zan je.
Zan raka ki.
Siyama, abin da kika yi min jiya kina ganin kin kyauta?
Ban kyauta ba.
To amma me yasa zaki min haka?
Kunnuwana ke son jin muryanka, zuciyata kuma ta kasa natsuwa sai da na aikata hakan.
To amma me yasa sai da kika bari muna tare da ita da daddare zaki kira ni a wannan lokacin? Me zai hana ki bari in na fito sai ki kira ni?
To ni bani da yancin kiranka a lokacin da nake so kenan sai a lokacin da ka ga dama.
Ke ma kin san bai kamata ba. A lokacin da kika kira ni ai kin san muna tare da Hasina.
To ina ruwana da ita, ni kai na sani, ko ka manta ka ce min har yanzu kana so na kuma kana so ka aure ni. To a haka zaka aure ni kana jin tsoronta?
Wallahi tun da kika kira ni jiya da daddare, wallahi muke ta bala'i a cikin mu ba wanda ya rintsa.
Ni ma ya ban rintsa ba, zuciyata ke ta kaiwa da komowa tana ɗauko min hotunan cin amana ta da kuke yi.
Eh, Siyama, bai dace ba. A duk inda nake a faɗin duniyar nan idan na tuna ke tawa ce hankali na yana kwanciya. Ki daina kawo irin waɗannan maganganu. Usman Musa, ina cikin gagarumin matsala.
Na daɗe da sanin haka.
Yau ce ranar da zaka san duk halin da nake ciki. Yau ce ranar da zaka san duk halin da nake ciki.
Ya aka ka zaɓi rana irin ta yau ita ce wadda za ka iya gaya min damuwarka da na daɗe ina nema in sani?
Na fahimci ni kaɗai ba lallai ba ne in iya bawa kaina shawara. Ina buƙatar shawararka.
Ina jin ka, Lukman.
Na san ka san tarayyar mu tsakanina da Hasina da Siyama. Kuma har yanzu ka san muna tare da Siyama?
Na sani.
Hasina ta gano har yanzu ba mu rabu da Siyama ba. Jiya cikin dare ta tayar min da hankali. Ko bacci ban yi ba, ita ma ko bacci ba ta yi ba. Ta ce min lalle lalle ta takura sai ta san ina ne gidansu Siyama. Sun yi ido biyu da ita.
Lukman, akwai gagarumin matsala. Daga lokacin da Siyama ta gane gidan su Hasina ko suka haɗu, ba ƙaramin matsala za a samu ba. Sannan idan son auren Siyama kake, wannan abin da ya faru yana ma nunin da cewa ko auren kuka yi ba za ku taɓa zama lafiya ba. Amma zan baka shawara, ya kamata ka haƙura da auren Siyama, shine kwanciyar hankalinka.
Dan ƙari akwai ƙura.
Babba.
Na yi tsammanin kin bar shi har abada kamar yadda ya bar aurenki. Ga mamaki kuma har yanzu baki bar shi ba.
An ce miki muna tare ne?
Eh mana, na ji abin da yake faruwa tsakaninki da matarsa.
Wallahi Humaira, yanzu bana son Lukman ko ɗaya a cikin rayuwata.
To me yasa kike shiga harkarsa?
Matarsa ce ta fusata ni. Instead of ta bani in ji da raɗaɗin abin da ke damuna, shi yasa ni ma na ce sai na fusata ta kamar yadda ta fusata ni.
Gaskiya abin da ciwo, don ko ni ce sai na rama. Amma ba kya tsoron ku haɗu?
Tsoron mu haɗu kuma? To ai in dai mutum ne wanda mace ta tsuguna ta haifa, bana tsoron sa, bare kuma mace, ‘yar uwata kina mace ina mace. Wani irin tsoro zan ji?
Yallaɓai, za ka yi nisa ne?
Akwai wani abu ne?
Ina so in fita ne.
Ina kuma za ki je?
Ina so in ɗan je in gaida inna ne fa.
Hannatu, ba na so kina fita cikin ranar nan. Kin san yanzu ke fa ba irin baya ba ne dan Allah. Ki daina kai.
Don Allah kai haƙuri, ba zan jima ba.
To, shikenan. Amma ki dawo da wuri ko?
To na gode.
To, sai na dawo?
Allah ya kiyaye.
Thank you.
A duniya Humaira, babu abin da nake buri Allah ya haɗa ni da Siyama.
Me yasa kike son haka?
Saboda burina zai cika.
Na san Siyama ba ta da tsoro. Sannan ba baƙuwar rikici ba ce. Ina guje miki sharrinta.
Sharrinta. Ki daina tunanin wannan. Shakka babu sai na yi nasara a kanta.
To idan ya kasance yadda ke farautarta, ita ma haka take farautar ki. Idan kuka haɗe ya kenan?
Zan so hakan, saboda na san ranar ne za a yi ta ta ƙare.
In fa, idan ta a buɗe yake, ba na jin akwai wani abu da zaki mata ki ba ta tsoro.
Humaira kenan. Idan ni ban bata tsoro ba, duka zan mata sai bata tsoro. Dan Allah ki tashi mu ki raka ni.
Na bincika, na gano ba ta gida, kar ki damu. Duk sanda na tabbatar tana gida, zan zo in kai ki.
To dan Allah ki mu wani alƙawarin.
Wane ne?
Ni ce Inna.
Au. Azumi.
Na'am, Inna kina nan kina cin abincin nan dai har yanzu kin ki karewa.
Ban gama ci abinci mai kin ci naki abincin ne?
Zan ce Inna, ni dai yanzu zan je unguwa.
Haba Azumi. Ina za ki yanzu da wannan tsakar rana din?
Inna, ba fa nisa zan yi ba, yanzu zan je in dawo.
Da wannan tsakar rana yanzu za ki fita sai ka ce kaza. Yawo shiga nan fita nan shiga nan fita nan, ba Azumi ki rinka bari nan a gida ni kadai.
Kai Inna, dan Allah ki daina gayan haka.
Yanzu ina za ki?
Zan je gidan su Humaira.
Gidan su Humaira kuma? Me yake yi a gidan?
An kawo lefanta ne shine na ga ya kamata a ce na je na gani, kuma ke ma na gaya miki Inna sai dai kin manta ko? Kuma Inna kin gani ta fara gayawa an kawo lefanta, to kin ga bai kamata a ce ban je ba.
Wallahi na dan sha'afa. Mun da Allah in kin je Allah kar ki daɗe.
To Inna sai na dawo.
Maza ki dawo, dawo. Maza. A da lafiya. In kin dawo.
Tun jiya nake tuhumar kaina ba akwai wani laifi da na aikata miki wanda na kasa gane kanki.
Ba kai min komai ba.
Amma ya na ga ban ga yanayin da nake gani ba a tattare da ke.
Ka daina damun kanka akan hakan.
Gaskiya dole in damu kaina. Saboda zan rinka tunanin ko na ga mai miki wani laifi ne saboda san da ke mini kike ɓoye mini.
Ai da ka ga mai mun amfani, da tuntuni na yi aure.
Siyama kenan. Na ga alamun yau ma fa babu wani labari. A tunanina abin da ya hana jiya abubuwa su wakana shine fa ke ƙoƙarin ya hana yau.
Yau ma dai kaman jiya ne, amma dai ba sai uzuri ba ne.
To me yasa?
Ba na sallah.
Ai kuwa duk ranar da na rasa ki ban san ya zan yi da kaina. Wallahi zan shiga cikin wani hali.
To ai sai ka nemi wata.
Inna, na yi ta kiran wayan Siyama amma ba ta tafiya.
Na'am. Kuma yanzu yanzu nan ta fita ba ta daɗe da fita ba. Wai ta tafi gidan ƙawarta. An kawo lefanta za ta je ta gani.
Oh, na rasa yaushe Siyama za ta yi hankali.
Me kuma ta yi?
Inna har yanzu fa bata rabu da wannan Lukman ɗin ba fa, suna tare kamar kaska.
Azumin?
Ƙwarai kuwa.
To, ni tunda ina gida a tsugunne me zan sani? Dama ke ce idan kin dan samu labarin za ki zo ma ki gaya mun. To kuma me ya kai ta gidan kuma yanzu? Anya, Azumi ko tana da zuciya a rayuwa?
Inna, ba ta da zuciya, sannan ba ta da hankali. Inda a ce Siyama tana da hankali da ta rabu da wannan mara mutuncin.
To, mutumin da ya ƙi aurenta. Me kuma ta mance a gurinsa da za ta koma ɗaukowa?
Inna, daren jiya fa ta kira shi a waya ta haɗa shi faɗa da matarsa.
Na?
Kwana suka yi suna faɗa, kuma washe gari ma ta ƙara kiran matar tashi a waya suka dinga faɗa.
Azumin?
Kai.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ina roƙonka Allah. Allah ka shirya mun azumin nan. Yanzu ban da fitina irin ta azumi. Me zai kai ki kiran waya?
Inna tana zuwa, maza maza ki ce mata ta zo gida ta same ni.
Zan gaya mata. Zan gaya mata in Allah ya yarda. Dan Allah dan Annabi ki taya ni da addu'a ne ma akan azumin ɗin nan. Dan Allah taya ni da addu'a. Ni dai ina jin kwakwalwarta ma ba daidai take ba.
Insha Allah, Allah dai ya shirye ta.
Eh, amma in ba ita ba, mutumin da ya ce zai aure ka, bai aure ka ba kuma meye na bimbini? Kin tafi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hasina, a matsayinki na musulma bai dace a ce ko kina cikin wani hali a yi miki sallama ki amsa ba.
To ka kafirta ni mana.
Allah baki haƙuri, mai da wuƙar. Hasina, Hasina, ɗauko min abinci.
Ban dafa ba.
Saboda me?
Ai na ɗauka a can gidan siyaman zaka kwana.
Bai dace ki dinga faɗa irin wannan ba. Ya za a yi mutum ya tafi wani je kwana bayan mutum da gidansa?
Abin da yake kai ka kake yi, to shi zai kai ka haka kwana.
Eh, da Allah mu bar wannan maganar Hasina, da Allah tashi ki je ki ɗauko min abinci.
Ni fa na ce maka ban dafa ba. Wai siyaman bata baka kaci ba ne?
Oh my God.
Ai na ɗauka bacin kun gama abin da za ku yi, ta baka abinci ka ci. Sai ka zo ka ce wani ina abinci ka to ban dafa ba.
Wane ne?
Na'am inna.
Azumi.
Na'am. Inna.
Kin dawo ne?
Eh, na dawo.
Hannatu ta yi kiran ki a waya ne?
A'a.
Kina fita sai ta shigo. Shi ne take cewa kina ina, na ce kin fita. Da ke da ƙawarki. Ta ce to za ta kira ki a waya. Kuma in ba ta kira ki a waya ba ma ni yanzu tunda na gaya miki. Ki ƙoƙari yanzu ki je gidan. Tana son ganin ki.
To, yaushe take son gani na?
Yanzu yanzun nan mana.
Kai, ina ni fa na gaji. Gaskiya sai na huta rana in ta yi sanyi tukunna zan iya zuwa.
Azumi kenan. Yi haƙuri. Ki je, ba ki san abin da isa take son ganin ki ba. Ki daure ki je. Ni ma idan kika je kika dawo, ni ma ina so za mu yi magana da ki.
To, ina wace magana kuma ke so mu yi?
Ki je ki dawo saboda maganar ta zaune ce.
Sai na dawo.
To, sai kin dawo.
Hannatu, a iya sani na da ke kin san bani da ɓoye-ɓoye kuma yana abu ɗaya ke ko? Na zo ne in nuna miki ɓacin raina akan abin da kika faɗa jiya. Magana ta tsaya min a raina, ban ji daɗin ta ba.
Ina jin ki.
Kin ce wai ina miki bakin ciki akan aurenki. Idan har da zan yi miki bakin ciki akan aurenki, tun kafin a yi auren zan yi miki bakin ciki. Saboda yanzu idanunki sun rufe shi ne ke so ki mun butulci?
Butulci kuma? Wani irin butulci?
Kin manta irin kai kawon da na yi, da sintirin da na yi? Kin manta yadda na tsaya kai da fata? Ga aurenki ke da Aliyu ya yiwu? Duk cikin ƙawayenmu wace ce ta yi faɗi tashin da na yi a aurenki? Oh, wannan faɗi tashin da na yi shine yake nuna yana miki bakin ciki? Kin manta abin da na yi miki. Ki rufe idanunki kina ta gaya min baƙaƙen maganganu. To idan har wannan abubuwan su ne baƙin ciki, to ki ɗauka a matsayin baƙin ciki nake miki.
Yadda kika matsa sai kin haɗa ni da mijina shine ya bani damar faɗar hakan.
Ba komai. Akwai ranar da ya ta je gidan ƙanwarta.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce domin ka nasa lissafin shi ma daban ne domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya. Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.